Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma Yar Lele ta wallafa. Bayan awa ɗaya, doctor ya fara fitowa daga cikin ɗakin da aka shigar da ita. Bayan fitowarsa, nurses suka fara tururuwar fitowa su ma. Ya Shehi da yake zaune akan wata farar kujera da take ajiye a gaban ɗakin ya miƙe yana kallon doctor ɗin. Hannu ya bashi suka yi musabaha kafin ya ce, "Mu je office." Kallon sa Iyana yayi kafin su wuce ciki. Zama kan kujerar take kallon doctor yayi, ya naɗe kafarsa ɗaya kan ɗaya, yana ɗan kallon doctor ɗin. Numfashi ya fesar kafin ya ce, "Me yasa aka bar ta shiga cikin ruwa bayan an san irin abubuwan da suke tare da ita? Yanzu gashi cutar ta tashi sosai, ya kamata a rinka kulawa da ita gaskiya. Duk da dai na san ka san komai game da cutar, amma gaskiya sai an ƙara kulawa sosai, don wannan cutar tana da haɗari sosai a game da lafiyarta, musamman ma ita da take under age, kuma bayan wannan cutar tana da wasu daban-daban, ya kamata a bata kulawa fiye da komai. Gashi kuma na ga asma ɗinta ta ƙara yin worse, dole za ta fara amfani da inhaler saboda gudun matsala." Ya faɗa yana rubutu akan wata farar takarda. Numfashi ya Shehi ya sauke yana mai motsa labbansa tare da zare glasses ɗin da ke idanuwansa. Bayan gama ɗan dogon rubutun da doctor ya yi, ya mika masa paper ɗin. Hannu ya Shehi ya sa ya karɓi takardar. Musabaha suka yi da doctor ɗin tare da yi masa godiya ya fice. Inda aka kai ta nan ya wuce. Yana zuwa ya tarar da Suzan a waje, su su uku suna magana, sauran kuma suna ciki. Ɗan kallon su yayi tare da mika musu fefa ɗin magungunan. Kallon Zan yayi kafin can ƙasan makoshi kamar wanda aka yi wa dolan magana ya ce, "A siyo yanzu." Yana faɗa ya shiga ciki, su su ukun suka fita domin siyowa. A zaune ya same su duk sun yi jungun-jungun suna mamakin wannan abu da ya faru. Daga gurin ƙofa ya tsaya, hannayensa na ɗaya a ƙirjinsa yana kallon kowa da yake cikin ɗakin. A hankali ya sauke ganinsa kan Sawwama da take kwance. Hannunta ɗaure da drip. Lokaci ɗaya ta wani rame, jikinta ya yi fari sosai. Ɗauke ganinsa ya yi a kanta kafin ya fice abinsa, kai tsaye ya yi gida. Bayan sati ɗaya aka ba su takardar sallama zuwa gida, inda Sadiya ta ci gaba da kulawa da ita sosai, ba ta barin ta taɓa ruwa sai da dalili, kullum tana cikin kayan sanyi linkif. Har wani ƙiba ta yi ta ƙara girma, kasantuwarta mai girman jiki. Komai mata ake yi. Shaƙuwa mai mugun tsanani ta ƙara shiga tsakaninsu. A hankali take tafiya cikin kayan sanyi masu masifar kauri, ƙafarta da safa har da takalmi, kanta ma sanye yake da hular sanyi. A hankali take tafiya saboda ba ta son a ji ƙarar takun takalmin nata. Falon ya Shehi ta shiga, jin falon tsit babu ƙarar komai ko motsi, ya sa ta ƙara tabbacin baya gidan. Cike da murna da kuma sauri ta yi gurin firij ɗinsa, da sauri ta buɗe robar vanilla ta fito da ita da cokalinsa. Kan kujerar ya Shehi ta zauna ta lanƙwashe ƙafafuwanta, buɗe robar ta yi a hankali ta lumshe idonta tare da sakin tattausan murmushi, abin da bata fiye yi ba. Yatsanta ta fara sanyawa cikin ice cream ɗin ta lakuta tare da sanyawa a bakinta. Kaɗa kanta ta yi kafin ta sanya cokalin ta fara sha a hankali cike da nutsuwa. Idan mutum ta ji yana yawo a kanta, bata ɗago ba don ta san babu mai shigowa ɗakin daga ya Shehi sai ammanta. Ita kuma barci take yi, ya Shehi kuma baya nan. Hakan ya sa ta ci gaba da hidimarta. Jin dai idon yayi yawa ya sa ta ɗago da idanuwan nata a hankali tare da kallon inda ake kallon nata. Mutuwar zaune ta yi, ta kasa miƙewa daga inda take zaunen, sai kawai ta zauna ta kame jikinta, fuskar ta babu alamun fara'a, gaba ɗaya ta ɗinke. A hankali ta ɗauki murfin ice cream ɗin ta rufe tare da ajiyewa akan stool ɗin da yake gabanta. Ƙara kallonsa ta yi, ganin fuskarsa ta fita ta haɗewa da ɗinkewa ya sa ta miƙe a hankali. Hanyar fita ta fara nema. Duk yana tsaye yana kallonta, sai ta kusa fita waje kafin ta tsinkayo muryarsa yana faɗin "Zo." Daskarewa ta yayin da take tsaye idanunta a limshe, zuciyarta tana mata dukan tara-tara, ga wani tsinkewa da ta ji tana yi. Ta kai minti 3 a gurin kafin ta juyo a hankali ta fara takawa zuwa gare shi. Sai ta zo gurin da yake kafin ta zube a ƙasa a hankali kanta a ƙasa. Yatsar ta ɗaya na kan labbanta na ƙasa wanda ta tura cikin bakinta take tsotsa a hankali. A zahiri sam idanuwanta babu alamar tsoro a cikinsu, a baɗini kuwa mugun tsoro ya cika mata zuciya. Sai da ya mulmule ya gama shan iskarsa kafin ya ce, "Me kika yi?" Shiru ta yi ta kasa magana don bata ma san me za ta ce masa ba. A hankali ta shiga wasa da hannayenta. Maimaita abin da ya ce mata yayi, still bata ce komai ba, sai ta ci gaba da wasa da hannuwanta. "Sawama," ya faɗa ransa ɗan ɓaci. Dan yayi mugun tsanar yana magana a yi masa shiru a ƙyale shi. Da sauri ta ɗago daradaran idanuwanta farare ta zuba su a cikin nasa. Suna haɗa ido da shi ta sauke nata a ƙasa. A hankali bakinta na ɗan rawa ta ce, "Ayya, sorry Cibaɗo."
Ta faɗa idanunta na yin narai-narai. Limshe idonsa ya yi yadda ta kira sunansa za ka rantse cewar yarenta ne Fulatanci, alhali a sama ta same shi. Shiru ya yi bai ce mata komai ba, kusan minti 3 kafin ya yunƙura, kunnenta ya riƙe da hannunsa. Da sauri ta rumtse idanuwanta kafin ta ce, "Bafi, bafi ci baɗo." Ta faɗa tana ɗaura hannuwanta a kan nasa. Cikin cool voice ya furta, "Ba na hana ki ba." Juno bakinta ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Bafi." Ta faɗa tana manna gefen fuskarta da hannunsa. A hankali ta zame kunnenta daga hannun nasa. Ta kifa kanta kan cinyarsa tana goga fuska, wadda zufa ya wanke tsabar zafin kama kunnen da shehi ya yi mata. Mayar da idanuwansa ya yi ya limshe, a hankali ya sanya hannunsa a kan gemunsa ya ɗan shafa a hankali. Bai fi minti 10 ba aka turo ƙofar falon. Sadiya ce ta shigo hannunta riƙe da wani babban tire wanda yake shirye da warmers masu kyau da ɗaukar ido. Ga wani jog mai kyau duk kala ɗaya da warmers ɗin. Murmushi ne ya ƙwace mata kafin ta shiga ciki da sallama. Ciki ciki ya karɓa mata sallamar ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Sai da ta ajiye tire ɗin hannunta kafin ta ce, "Like father like daughter. Barci ake yi ne?" Ta faɗa tana ƙoƙarin zamo Sawwama da take jikinsa, wadda barci ya daɗe da yin awon gaba da ita. Ɗauke ta ta yi ta mayar da ita can wata kujera da take ɗan kusa da wadda ya shehin yake zaune a kai. Hijab ɗin jikinta ta cire, wanda gaba ɗaya kayan jikinta suka fitar da surar jikinta, wanda ta ƙara fitowa a sadiyanta sosai. Ta gaban shehi ta zo wucewa, hannunta ya kama tare da jawo ta, gaba ɗaya sai ta yi baya. Da sauri ta sama wa kanta gurin zama a kan cinyarsa, tare da harɗe ƙafarta. A hankali ta ce, "Na ji tsoro fa," ta faɗa tana cuno baki. Bai ce mata komai ba, haka ita ma bata ƙara cewa komai ba. Sai da suka share tsawon mintuna, sannan ta ce, "Abincin zai huce fa," ta faɗa tana yawo da hannunta akan fuskarsa. A hankali ya riƙe hannun nata da yake yawo akan fuskarsa. Kan labbansa ya ɗaura hannun nata ya ɗan ciza, da sauri ta zame hannun nata tana yarfewa. Ido cikin ido suka kalli juna, idanunta da suka yi narai-narai kamar za ta yi kuka ta zuba masa kafin ta ce, "Ba fifa." Limshe idanu ya yi kafin ya ƙara ware su akan fuskarta. Matsawa ya yi gurin kafet ɗin da yake shimfiɗe a tsakiyar falon inda nan ne ta ajiye tire ɗin. Zama ya yi tare da harɗe ƙafafuwansa ya zuba mata idanu yayin da take tafiya a hankali. Duk jikinta motsawa yake yi kamar wanda take yi da gangan. Limshe idanunsa ya yi lokacin da ta rankwafo gabansa, ƙamshin turarenta mai daɗi da sanyi tare da kwantar da hankali ya bugi hancinsa. Har ta gama haɗa masa abincin idanunsa yana limshe yana shaƙar ƙamshinta. Bai buɗe idanunsa ba sai ji da yayi ta ce ha, a hankali ya fara ware idanuwansa. Sai tallaɓansa ya ga ta matso da spoon ɗin, kallonta yayi ya kalli cokalin da ta ciko da dambun shinkafa. "Cibaɗo," abin da ta farta kenan tana mai nuna masa cokalin da idanuwanta. "Bismillah," ya furta yana mai buɗe bakinsa. Cikin nutsuwa ta shiga bashi abincin yana ci, yayi loma biyu a ta ukun ne ya shaƙe, a hankali ya fara ɗan tari. Idanunsa suka yi ja cikin ruɗewa ta zuba lemon mangwaron da ya yi wani irin sanyi har raɓa yake yi a jikinsa. Matsawa ta yi jikinsa tare da kafa masa kwaf ɗin a bakinsa, tana shafa masa ƙirjinsa sai faman sannu take jera masa. Ƙwarewa ya ƙara yi da lemon, ga ƙwarewa ga shaƙewa, ai tuni ya fita hayyacinsa. Cikin sauri ya zame kwaf ɗin da ta kafa masa a bakinsa ya shiga tari sosai. Jawo ta yi ƙanƙame ta ya shiga yin tarin kamar wanda ransa yake shirin barin gangar jikinsa. Tarin da yake ne kuma ya yi sanadiyyar farkawar Sawwama daga barcin da ya ɗauke ta. Juyin da za ta yi sai ta faɗo daga kan kujera tare da buga kanta a jikin ƙafar kujera. Kuka ta fashe da shi a gegece wanda ya sa ya shehi saurin ware idanuwansa da suka yi jajir har lokacin kuma bai daina tarin da yake yi ba. Da sauri Sadiya ta ɗago ta tare da sanya ta a jikinta tana jijjiga ta, ganin tarin ya shehin ya ɗan yi sauƙi ba kamar da ba. Hawaye ne a idanuwanta kamar yadda Sawwama take kuka ita ma haka take yi. Duk ya dururuce, baya son kukan mace a rayuwarsa domin idan yana jin sa yakan rasa nutsuwarsa ne baki ɗaya. Yana tadar masa da hankali, ya rasa tunaninsa ma baki ɗaya. Hakan na tuna masa da sharuɗan tarihi na shekara da shekaru wanda idan ya tuna shi yakan shiga wani hali. Zuciyarsa da ma ƙwaƙwalwarsa tana dakatawa da aiki ne na wasu mintuna. Numfashin Sawwama ne ya fara fusga sakamakon yadda take kukan da iyakacin ƙarfinta da nutsuwarta. Ganin yadda numfashinta yake wani shaƙa ya sa ta yi saurin ɗago ta daga jikinta tana kallonta. Jijjiga ta ta fara yi tana busa mata iskar bakinta. Jikin shehi ta faɗa tana miƙa masa ita. Da sauri ya tallafa hannayensa duka biyu. Ta sanya masa ita a hannayen. Ganin yadda take ya sa hankalinsa ya ɗan tashi.
Da sauri ya ce, "Inhaler, maza ki je kan bedside drawer na ki ɗauko," ya faɗa yana jijjiga ta, ganin yadda ta yi kamar wadda za ta suma. Da sauri ta yi bedroom ɗin nasa. Jijjiga ta ya shiga yi, ganin idan ya barta a halin da take kafin a kawo inhaler ɗin za ta iya suma. Da sauri ya ɗaura labbansa a kan bakinta da ya buɗe, ya fara busa mata iskar bakinsa a hankali tana shiga cikinta. Kusan minti 2 yana mata haka. Numfashinta ta ɗan ja ciki, a hankali ya ware idonsa akan fuskarta yana mata kallon da bai taɓa yi mata irinsa ba, tun daga kan goshinta da gashin da ya kwanta lub baƙi siɗik har ya zuwa gashin girarta mai yawan gaske da ya kasance baƙi wanda har ya kusan haɗewa da juna. Gap ɗin da ke tsakaninsu ba wani mai yawa ba ne, har kan zarazaran eyelashes ɗinta baƙaƙe suma wanda suka kwanta, siririn karan hancinta wanda ya tafi da tsarin gaba ɗaya hancin nata ya fitar da shi yayi kyau. Zame fuskarsa ya yi daga tata yana mai kallon laɓɓanta da masajen fuskarta da ya kwanta sosai. Daidai nan Sa'adiyya ta dawo riƙe da inhaler ɗin, miƙa masa ta yi. Ɗago Sawwamar ya yi, tana mai ɗan marin kumatunta cikin numfashinta da ba sosai yake fita ba. Ta buɗe idanuwanta tare da kallonsa. Inhaler ɗin ya sanya mata a baki, da sauri ya matsa mata. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke. A hankali su ma duk suka saki sassanyar ajiyar zuciya. Alhamdulillah, abin da Sadiya ta furta kenan tana ɗan limshe idanuwa. Ya shehi kuwa bai ce komai ba, sai jingina da yayi da kujerar bayansa. Sai yanzu ne ya tuna da wata ƙwarewa da yayi. Ana ta kai wa yake ta kaya, ya furta a ransa. Sassanyar ajiyar zuciya ya saki yana mai shafa tulin sumar kansa da ta wani ƙara yawa ta kwanta lif-lif har gaban goshi ta wani zubo baƙa da ita gwanin ban sha'awa. A hankali yake saukowa daga sama, waya ce makale a kunnensa, wanda rabin hankalinsa yana gurin wayar da yake yi. Sanye yake da wani tattausan yadi veil fari mai kyawun gaske. Tsabar taushinsa har ya bi jikinsa ya yi lif-lif. Veil ɗin da zanen gold a jiki, wanda hakan ne ya ba shi damar sanya alkyabba da ratsin gold a jikinta. Ta wani kyau sai ɗaukar ido take yi. Ga rawaninsa da hiraminsa tare da makawuya da ya sanya, ƙafarsa kuma tana cikin white ɗin takalmi ne, sai wani irin ɗaukar ido yake yi. Tsintsiyar hannunsa yana sanye ne da agogon Rolex mai kyawun gaske. Sai baza ƙamshin turare yake yi. Tunda ya fara saukowa daga sama, Sadiya ta wani zuba masa idanunta masu kaifi sosai take kallonsa har ya ƙaraso gurin. A hankali ta furta, "Masha Allah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya yi halitta a gurin nan, ya shehi ka gode wa Allah, dukkan wani abu da bawa yake nema a gurin Allah, Allah ya baka. Kana da kyau, kana da cikar zati da haiba, ga ka da kamala da kwarjini, kana da kuɗi, sannan kana da ilimin addini da na zamani, ga ka mai sarauta, kuma kana da babban ahali masu ƙaunarka." Ta ƙarasa faɗa idanuwanta na tara ƙwalla. Wayar da take kunnensa ya cire daidai lokacin da ya zo gurinta, iskar bakinsa ya fesar, idanunsa a kanta ya ce, "Mhm, jibiki, ke me kika rasa?" Ya faɗa cike da kamewa. "Gaskiya na faɗa ai, Allah ya baka ahali babba mai asali da tushe, ga ƙaunar ‘yan uwanka da baka rasa ba, ka gode wa Allah." Taɓe baki yayi kafin ya ce, "Kefa, kina da mahaifiya, kina da miji, sannan kina da ‘ya da soyayyarsu gaba ɗaya, me kika rasa kuma?" Ya faɗa yana kallonta. "Mhm" kawai ta ce ba tare ta ƙara cewa komai ba. Shi ma tsoke bakinsa ya yi ba tare da ya ƙara cewa da ita uffan ba. Sawwama da take zaune kan kujera hannunta riƙe da chocolate da kuma cupcake duka hannunta. Kallonta ya yi tana sanye da wasu kalar kayan sanyi manya-manya masu bargo mai jikin mage. Sun yi kyau sosai kuma sun hau jikinta. Kamar 'yar Turawa, hularta ta ɗan ja baya sakamakon ta kusa rufe mata idanu. Sai safar ƙafa da take sanye da ita, ga wasu fashion shoes masu kyau a ƙafafuwanta. A hankali ya ce, "Kina koya wa yarinyar nan shan zaƙi da yawa fa." Juno baki ta yi gaba kafin ta ce, "A'a fa, ƙwara ɗaya ne," ta faɗa tana ƙoƙarin gyara masa zaren alkyabbarsa. Taɓe baki ya yi kafin ya ce, "Uhum." Hannunsa ya ɗora kan waist ɗinta tare da yin ɗan sama da ita, yanda tsawonta zai yi daidai da nasa. Kasantuwar ya fi ta tsawo sosai, don ba za ta wuce kafaɗarsa ba. Ya ce, "Yarinya, ki ringa cin taliya ko kya samu ki ƙara tsawo." Ya faɗa yana jin dogon hancinta tare da yin murmushi. Ita ko taɓe baki ta yi kafin ta ce, "Arɗo." Shiru ya yi mata bai amsa ba. Ta ce, "Shehi," nan ma ya yi shiru bai ce komai ba. "Cubaɗo," ta faɗa cikin sigar shagwaɓa tana kwaɓe fuska. Limshe idanunsa ya yi kafin ya ce, "Wai menene?" Kallon ƙasan ido ta yi masa kafin ta ce, "Kana ji na dama?" Taɓe bakinsa ya yi kafin ya ce, "Barci nake yi, baki ga alama ba?" Karkata kai ta yi kafin ta ce, "Mhm." Kai tsaye waje ya yi bayan ta gama gyara masa zaren alkyabbar.
Zo mu tafi, ta faɗa tana miƙa mata hannu. Sai da ta kalle ta na tsawon mintuna kafin ta miƙe zuwa gare ta. Kama hannunta ta yi suka yi waje. Kafin su fita, ya shayi har ya kame a cikin mota. Idanunsa sanye da wani siririn farin glasses mai kyawu, wanda ya ƙara fitar da sahihin kyawunsa. Sawama ce ta fara zama kusa da shi kafin Sa'adiyya ta shiga. Wayar Sa'adiyya ta ɗauka ta fara daddannawa, ita kuwa Sa'adiyya titi ta zuba wa idanu har suka bar cikin gidan, kai tsaye titin Gombe suka hau. Tafiya suke cikin nishaɗi da jin daɗi, duk da ba wani hira suke yi ba, kowa da abin da yake yi. Shehi na lura da yadda Sawwama take shige da fice a cikin wayar Sa'adiyya, mamaki yayi mugun kama shi, inda ya ga tana shiga shi kansa bai san gurin ba, amma sai shige-shige take yi. Garin Gombe gari mai tarin albarka da ni'imomi, kama daga kan noma, kiwo, kasuwanci da sauransu. Suna da ƙabilu, sai dai ƙabilar Fulani sun fi yawa, daga su sai Hausawa, kafin kuma duk sauran ƙabilu suka biyo baya. Ba wani babban gari ba ne sai abubuwan albarka na ban mamaki. Kusan yini suka yi zungur, tun ƙarfe 9 na safe suke zaune, sai guraren ƙarfe 4 na yammaci suka shiga cikin garin Gombe, har sallah a hanya suka yi ta. Dan ya shehi baya ƙaunar jinkirta sallah saboda halin rayuwa. Lokacin da suka shiga cikin masarautar, gaba ɗaya garin yayi wani irin duhu, sai iska ce take kaɗawa da ƙarfi, alamar gab ake da tsugewa da ruwan sama sosai. Da bismillah shehi ya zura ƙafarsa ɗaya waje, ta ɗan jima a haka kafin ya zaro ɗayar da gangan jikinsa baki ɗaya. Rufe motar yayi tare da bata baya. A hankali ya fesar da wani narkakken numfashi, ya furta alhamdulillahi ya Allah. Ya faɗa yana mai limshe idanuwansa. Kusan mintuna 2 suna haka kafin ya ware su can sama. Ya jima yana kallon guri ɗaya kafin ya ɗauke idonsa daga kallon gurin. Sa'adiyya da Sawwama tuni sun wuce ciki, yayin da shi kuma ya nufi masallaci domin lokacin sallah ya gabato sosai. Yana zuwa ya tar da ruwa a juye a cikin wata galleliyar buta faratar, ko zane babu a jikinta. Gefe ya matsa ya zauna da bismillah a bakinsa, ya jawo butar ya fara alwalarsa kamar yadda shari'a ta koyar. Har ya gama tana zaune daga gefe cikin wasu kayan Fulani na saƙa, farare tas da su masu masifar ɗaukar ido. Fara ce tar, inda farinta har wani rawaya-rawaya take yi, tana da dogon gashin kai wanda aka yi mata kalar kitson Fulani da yake kwantowa har gaban goshi. Gashi ne baki sidik da shi sai sheƙi yake yi. Tana da gashin gira sosai da manyan idanu farare masu masifar ɗaukar ido. Tana da dogon hanci mai kyawu wanda tsarinsa ya dace da fuskar tata. Tana da ƙaramin baki sosai, idanunta na kan shehi har yayi alwala ya gama. Tana zaune a gefensa, shi kam abin da yake gabansa yake yi da ɗan sauri-sauri kuma cikin nutsuwa, kasantuwar yadda iska take kaɗawa kamar za ta tafi da mutum. Yana idarwa ya miƙe cikin masallaci da sassarfa, yana zuwa gaba ɗaya kowa ya matsa ya bashi guri ya shiga gaba. Cikin golden voice ɗin shi ya tada sallah tare da fara rero karatun Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Tahrim. Kuwa da ihu tare da sowa ne ya fara fitowa daga sassan masarautar, yayin da rugugin hadari da ihun ya ƙara ɗaukar cikin masarautar har wani girgiza take yi. Lokacin da za a tafi sujjadar farko, a lokacin ne kuma aka tsinke da wani kalar ruwan sama wanda ya shafe tarihin gaba ɗaya wasu koke-koke da iface-ifacen da ake yi a cikin masarautar. Bayan idan da sallar la'asar ɗin, nan ya shiga gyara zamansa yana mai tasbihi ga Ubangijin talikai. Idanunsa a limshe ya jingina da bango, kai ka ce barci yake yi alhali idanunsa biyu. Shiru kawai yayi yana sauraron ruwan da ke ta sauka mai ƙarfi da ƙara. An shafe awa ɗaya ana wannan ruwan kafin ya ɗan fara tsagaitawa, lokacin ne kuma ya fara tunanin Sawwama, don ya san in ba wani ikon Allah ba, to tana can a cikin ruwa, duk kuwa da ta san lalurarta, amma ita dai tana ƙaunar ruwa, wanda har ya rasa gane wace irin soyayya ce tsakaninta da ruwa. A nan ne ra'ayinsu ya yi mugun bambanta, don shi mutum ne mai ƙyanƙyami da rashin son ruwa. Baya son ruwan sama ya taɓa jikinsa kwata-kwata, sai bayan magariba kafin ruwan ya tsagaita, amma duk da haka garin bai daina walƙiya ba, bai kuma daina ci gaba da rugugi ba. Bai fita ba, yana nan har aka yi sallar isha'i, kafin ya fito a hankali yana fesar da sassanyar iska daga bakinsa. Yana tafiya yana ɗan limshe idanuwa, gajiya ce a jikinsa sosai, ga wata ja'irar yunwa da take damunsa, don rabansa da abinci tun daren jiya, don ko da safe bai samu ya ci wani abu ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.
Ulale.
Biki mai aure a gida na ya zamkin tari.